Asiri ne na neman mota ga wanda yake so ya mallaki mota ta yankan shakku, mota ta kece raini, darajar Manzon Allah. Wannan asiri ne wanda in dai mota ce kake so ka mallaka a rayuwarka. Eh, akwai wanda za ka ga a duniya baya da gurin da ya wuce ya ga ya mallaki mota. Wani kuma zai ji a ransa yana son mota amma bai samu kuɗin da zai siya ba. Wani za ka ga ana ta kasuwanci, ana neman kuɗi daga ƙasa zuwa ƙasa, daga gari zuwa gari, daga unguwa zuwa unguwa, daga jiha zuwa jiha. Ana ta faɗi tashi, ana gwagwarmaya, ana artabu, ana ɗauki ba daɗi. Amma kuma kuɗin sun ƙi taruwa. Ba a mallaki gida ba, ba a mallaki fili ba, ba a mallaki ma ƙwaƙƙwarar sana'a ba, ba a kuma bare a zo kan mota. To wannan asiri ne wanda ko da ma ba motar kake da buƙata ba, in ka aikata shi to fa kuɗin motar za su zo ko kuma motar ta zo. Eh, kaga za ka iya juya su kai yadda kake so in sha Allahu. Wannan asiri ne wanda in dai ɓangare ne na mallakar mota ko kuma motoci, za ka ga mun rubuta asirin neman mota gun Allah. Eh, buwaye gagara misali kenan. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Guinea, mutanen wannan ƙasar ta Congo, Tanzania da sauran Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asiri a cikin wannan gida mai albarka, yau ma muna ɗauke da wani zazzafan asirin neman mota gun Allah. In kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. Sannan in ka kalli wannan asiri sai ka yi sharing ɗinsa ka tura wa sauran jama'a ka su ma su gani su ƙaru kamar yadda ka ƙaru. Yadda na samu lada kai ma ka samu. To muna godiya sosai sosai. Wannan asiri ne na neman mota gun Allah. Eh, in dai ka aikata wannan asirin darajar Manzon Allah dan yardar da Allah ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ko Allah ya kawo ma silar da za ka samu motar, ma'ana ko wani ya kawo ma motar kyauta ya baka makullin ya ce gata, ko kuma ka samu kuɗin motar wani ya kawo masu, ko a rauhanai ko a cikin duk dai yadda za a shi Allah, in dai har Allah ya baka ikon yin wannan asirin, to Allah kuwa zai san yadda zai ɓullo ma ta silar da za ka mallaki wannan mota. Wannan asiri mun yi shi kuma alhamdulillah mota ta zo. Wanda in ka duba za ka ga mun yi bayanin wannan asirin ya kai sau huɗu a cikin wannan gida mai albarka. Yadda ake yin shi, rago ake samu ja. Eh, ana samun ja rago jajir ake samun shi wanda aƙalla ya kai shekara 2. Eh, in aka samu wannan rago aka siyo shi, to ana yin aiki ne na tauba. Bara'atu minallahi rasulihi ake yin ta daga farkonta zuwa ƙarshen ta, suratul Tauba kenan. Ana karanta ta ƙafa 111, ƙafa 111, sai a yanka wannan ragon a yi sadaka. In dai mota ce kafin sati
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna
alamar ƙararrawa ta yadda.